Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ta wani bishi da wani irin kallon rainin wayo, duk da jikin shi yayi sanyi, amma sai da ya aro jarumta ya ce, "Hajiya Salma, ya gida? Da fatan kowa lafiya?" Ta yi mishi kallon uku saura ta ce, "Ina ruwanka da lafiyata? Ko mutuwa na yi me naka a ciki?" Ya yi hanzarin faɗin, "Haba haba, me ya kawo wannan magana? Daga na gaida ki, tunda na ga ke kina min rowar gaisuwar." Ta ce, "To ni me tsakanina da kai da zan gaishe ka?" Ya ce, "A matsayina na baƙonki wanda ya zo neman alfarma, yana da kyau ki karrama ni." Ta yi hanzarin katse shi da faɗin, "Alfarma kamar wace iri?" Ya ce, "Tun lokacin da na fara ganin ku, ke da sista ɗinki, na ji farat ɗaya kin tafi da tunanina, shi yasa na ce sai na gano gidanku. Jiya ma na zo aka ce kun fita, shine na dawo yau, ko Allah zai sa a karɓi baƙuntata." Ya ƙare maganar yana maraice fuska, shi ala dole so yake a ji tausayin shi. Salma ta yi ajiyar zuciya, nan take tuno da maganar Hafsa da ta yi mata ta ce na cewa ko ba ka son mutum kada ka yi mishi wulaƙanci. Cikin ɗan kwantar da murya ta ce, "Na ji zancenka kuma na gode, amma ina mai baka haƙuri, don gaskiya ni ina da tsarin miji da nake so, sannan kwata-kwata kai baka kamo abin da nake hasashe ba, don haka ka yi haƙuri, Allah ya haɗa ka da daidai kai." Ta ajiye mishi ledar kayan shi a gaban shi, cikin sanyin jiki ta ce da shi, "Ga kayan ka nan da ka bani, ba zan yaudare ka ba in karɓe maka abu bayan na san baka yi min ba." Har ta juya ta fara tafiya ta waigo ta ce da shi, "Ka yi haƙuri in ka ji zafin maganata, ni ban iya ɓoye-ɓoye ba, shi yasa na gaya maka iya gaskiyata." Ta sa kai ta ci gaba da tafiyarta. Har ta kusa shigewa gate ɗin gidansu ya ɗaga muryar shi ya ce mata, "Ni in na ba da abu na riga da na bashi baya, don haka ko na karɓe su kyauta zan yi da su, ba zan yi komai da su ba. Da ma kin karɓa, don na san ƙannenki suna so." Ta bi shi da wani ƙaton tsaki ta yi shigewarta gida. Aka yi daidai Usman yana dawowa daga aiken da Umma ta yi mishi, ya zo zai shige ya kira shi, ya miƙa mishi ledar ya ce, "Ka je ku raba kai da sauran ƙannenka." Usman ya ce, "Allah da ka bar shi, don Umma faɗa za ta mun." Ya yi hanzarin ce masa, "Ka je kawai, kyauta ce na baku." Usman ya sa hannu ya karɓa, ya yi mishi godiya, ya shigewar shi cikin gida abin shi yana ta murna cikin ranshi. Jiki a sanyaye ya faɗa motar shi ya fara tafiya, tunani fal ran shi, yana ayyana da a ce yana da ra'ayin cutar da mace, da wallahi ta kan Salma zai fara, don yana da hanyoyi da yawa wanda zai iya jefa rayuwarta cikin masifa, daga ita har iyayenta sai sun yi kuka da dana sanin haifuwarta a duniya. Amma ba zai yi ba, don yana da ƙanne mata, in wani ya musu ba zai ji daɗi ba. Kin ƙuri Salma, ko da yake addu'ar su Umma ce da suke miki kullum, saboda addu'ar iyaye kariya ce ga 'ya'yansu, ba ta da shamaki. Iyaye a dage da yi wa 'ya'ya addu'a saboda kariya ce gare su. Allah ya ƙara tsare mana 'ya'yanmu baki ɗaya, amin. Ko da Salma ta shigo, Umma da Hafsa ba su ce mata kanzil ba, har ta samu wurin zama ta zauna tana ta faman saƙe-saƙenta. Sallamar da Usman ya yi ita ta dawo da ita daga zurfin tunani da ta lula. Ya shigo ɗauke da leda, kowa ya bi shi da kallon mamaki, saboda kallon da ya hango Umma na mishi na tuhuma ya sa shi yin hanzarin faɗin, "Wallahi Umma sai da na ce ban karɓa, ya yi ta matsawa sai na karɓa, wai kyauta ce ya ba mu ni da su Umar." Sannan hankalin Umma ya kwanta, ta ce, "Je ka ɗaki ka ajiye kafin abbanku ya dawo." Salma dai bata ce uffam ba, amma jikinta duk ta ji ba daɗi. Ana cikin haka sai ga wayar Umma tana suwa, alamar kira ya shigo. Da gudu Umar ya ɗauko wayar ya ba Umma, ta karɓa ta ga ashe Anty Umaima ce ta kira. Bayan sun gaisa ne Umaima ta ce, "Umma, wani abokin abban Khadija ne ya ga Salma ranar da suka zo gurina, shine ya nuna yana son ta, amma ita ta ce mishi tana da miji, amma duk da haka Ya dami Abban Khadija akan don Allah shi dai yana so a bashi izinin ya zo nan gida. Shine na ce bara in faɗa miki, duk amsar da Abba ya ba da sai a faɗa mishi. Umma ta nisa ta ce, to bari sai Abban ya dawo, duk abin da muka yi zan kira ki. Umaima ta ce, to Umma, Allah ya sa mu dace. Umma ta ce, amin, Allah ya muku albarka. Umaima ta ce, amin Umma. Ta kashe wayar. Umma ta shige ɗaki tana ta wasu-wasi cikin zuciyarta akan me ke damun ɗiyar tata. Ni dai na bai wa Umma amsa na ce rawan ido. Salma ko duk da bata san kan wayar ba ta sha jinin jikinta don zuciyarta na bata a kanta ne ake magana. Hafsat ta zo kusa da ita ta dafa kafaɗarta ta ce, Hajjaju, ya dai har kin sallami baƙon? Salma ta kalle ta jiki a sanyaye ta ce, eh, ya tafi. Hafsat ta ce, ni dai Allah ya sa baki ci zarafinsa ba, saboda tun ɗazu hankalina ya kasa kwanciya, ina gudun ki je ki masa abin da bai kamata ba. Salma ta ce, ban mishi komai ba, amma dai na faɗa mishi gaskiya ta akan bai min ba. Salma ta ce, to Allah ya kawo wanda zai yi miki, don mu dai mun gaji da ji, wallahi gani muke so mu yi. Salma ta ce, sha kurminku yarinya. Ta tashi ta shigewar ta ɗaki. Umma da ke ɗaki ta ƙwalla wa Hafsat kira. Hafsat ta shigo da saurinta ta zauna gefen gado da Umma take zaune, don ta ga yanayin don da ganin yanayin Umma akwai damuwa ƙarara a fuskarta. Nan take yanayin Hafsa ya canza, bakinta na rawa ta ce, Umma lafiya? Ko wani abu ya sami Anty Umaima ne? Nan take Hafsa idanunta ya ciko da hawaye ta suka shirin gangarowa a kan kyakkyawar fuskanta. Umma ta yi hanzarin jawo ta jikinta ta ce, daina kuka ɗiyata, ba abin da ya same ta. Hafsa ta share ƙwallar da ta zubo mata tana sauraron abin da Umma take shirin faɗa mata. Umma ta ce, Antinku ta kira ni ne akan matsalar 'yar uwarki. Wani abokin yayanku Mustapha ne yake son ta, amma ita ta ce mishi tana da miji, gashi shi kuma ya nace akan yana so a bashi izini ya zo wurinta. To shine abin yake ɗaure min kai, na rasa me ke damun Salma. Umma ta ƙare magana cikin damuwa. Hafsa ta cire tagumin da ta yi, ta kamo hannun Umma duka biyu ta riƙe, ta kalli Umma ido cikin ido ta fara magana cikin nutsuwa ta ce, Umma, Anty Salma ba abin da ta fi buƙata a yanzu sama da addu'arki, saboda ni ina ganin kamar akwai abin da ke damunta. Don haka don Allah Umma, kar ki sa damuwarta a ranki, ki ci gaba da yi mata addu'a, insha Allah da sannu komai zai daidaita. Umma ta yanzu ta ce, Hafsat, Allah ya miki albarka. Hafsat ta ce, amin Ummata. Umma ta ƙara da cewa, Allah ya ba ku mazaje na gari, kuma insha Allahu zan ƙara kaifin addu'a a kanku. Na gode wa Allah da ya albarkace ni da samun ki a matsayin ɗiyata. Ina miki son da ko ɗiyan da na haifa ban ji ina musu irin shi ba, saboda kullum ganin ki nake amana ce ke a wurina. Allah ya bani ikon sauƙe nauyi da ya rataya a kaina. Nan take Hafsat hawaye da take maƙewa suka gangaro mata fuska. Umma ta ƙara da cewa, Allah ya ji ƙan Aisha, Ubangiji Allah ya haskaka kabarinta. Hafsat ta fashe da kuka ta ce, amin Umma. Umma ta ce, yi shiru, daina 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 kuka ƴata, Allah ya miki albarka. Hafsat ta ce, amin Ummarmu, ke ta daban ce cikin uwaye. Allah ya ƙara ja mana da ranki, kada Allah ya sa in ɗanɗani maraici da ban yi a baya ba. Ta ƙara sauke ajiyar zuciya ta ce, na daɗe ina kokwanto da aka faɗa min ba ke ce kika haife ni ba, saboda samun uwa kamar ki sai an yi dogon bincike. Na gode wa Allah da ya bani ke a matsayin uwata. Allah ya saka miki da gidan aljanna, ko a aljanna ma ƙololuwa. Ta ƙara magana tana ɗan murmushi. Umma ta ce, amin, tashi ki je ki ci gaba da ayyukanki, kada abbanku ya dawo ya zaci ko wani abu aka yi. Hafsa ta share hawayenta da gefen ɗankwali ta ce, to Umma. Ta tashi ta fita duk jikinta a sanyaye. Tana fita Umma ta share hawayen da take ta ɓoyewa don kar Hafsat ta gani. Tausayin Hafsat take sosai saboda rashin uwa babban gibi ne a rayuwar 'ya'ya, saboda duk ranar da ta tuna Ba ita ta haifi Hafsat ba, sai ta ji ƙwalla ta zo mata don tana takaicin a ce bata daga don tana takaicin a ce ba daga tsatsonta ta fito ba. Bilhaƙƙin da gaskiya son da take yi mata na daban ne, wanda ko 'ya'yanta ba su kama ƙafarta ba. A koda yaushe tana kwatanta da ace bata shayar da Hafsat ba, da tana kwaɗaita wa Auwal aurenta saboda kyawawan ɗabi'un halayenta. Kaji Umma, to ai barewa bata gudu ɗanta yayi rarrafe. Duk abin da kika ga ta kama ta zama kece sila saboda nononki da ta tsotsa, saboda ke ɗin mace ce ta gari. Shi yasa Abba kullum yake ganin ki kamar sabuwar amarya. Bayan ta fito ta je ɗakin su ita da Salma ta ganta kwance, ko da ta leƙa fuskarta sai ta ga ita bacci ma take abinta. Hafsat ta yi dabarar ɗauko wani kofin silba da ke ajiye, ta sake shi da ƙarfi saman tiles ɗinsu. Salma ta yi hanzarin tashi firgigit. Hafsat tana ƙoƙarin duƙawa ta ɗauki kofin tana faɗin, "Anty Salma, ba fa kyau baccin maraice." Salma ta ɗaure fuska cikin jin haushi tada ta da aka yi ta ce, "To ai hankalinki ya kwanta, gani na tashi, me zaki bani?" Hafsat ta ce, "Kika sani ko hasashenki ne ya zo aka ce ake so ki je ki gani?" Salma ta yi hanzarin washe baki ta dafe zuciya ta ce, "Wai Allah na, da na ji daɗi." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Sannu mamar soyayya." Salma ta ce, "Ba ki ga komai ba yarinya, sai ranar da Allah zai haɗa ni da shi, ranar akwai ɗan ƙaramin celebrate." Hafsat ta ce, Ashe mu gyara zama." Salma ta miƙe tsaye ta ce, "Lallai dai kam." Suna cikin maganar suka ji dawowar Abba. Yara suna ta murna suna faɗin, "Abba oyoyo." Tare suka fito fuskokinsu ɗauke da farin cikin ganin Abbansu ya ƙaraso. Suna yi mishi sannu da zuwa. Ya bi kowa da kallo yana murmushi yake tambayar su, "Ya gida, fatar kowa lafiya?" Suka haɗa baki suka ce, "Lafiya Abba." Ya ce, "Alhamdulillah." Bayan magariba Abba ya dawo gida tare da su Umar. Umma ta kai mishi abinci yana ci suna hira. Nan take gaya mishi zancen wayar da suka yi da Umaima ɗazu da ta kwashe komai ta faɗa mishi. Abba ya yi ɗan jim sannan ya ce, "Fatima, anya ɗiyar nan taki ba sai an haɗa da mata taimako ba?" Ta yi ɗan murmushi ta ce, "Taimako kamar ya Abban yara?" Ya ce, "Islamic Center mana, don na ga abin nata kamar akwai jinnu ciki." Ummu ta yi jim sannan ta ce, "Ni ma fa Abba ina zargin haka cikin zuciyata, don dai kar in faɗi ne ka ce ina mata jaye-jaye." Abba ya ce, "Zan je in yi bayanin matsalar in karɓo mata magani insha Allahu." Umma ta ce, "Ba tare da ita za ka je ba?" Abba ya ce, "A'a, sai dai in har su suka ce a zo da ita sannan." Umma ta ce, "To Ubangiji ya sa a dace." Abba ya ce, "Amin." Sannan ya ƙara da cewa, "Ki ce wa Umaima ta ce Mustapha ya zo, ina neman shi gobe Juma'a bayan an sauko daga masallaci." Umma ta ce, "Yayi, zan faɗa mata." Nan take Abba ya kira lambar Umaima. Umma ta amsa suka gaisa, sannan ta faɗa mata saƙon Abban ta su Umaima saƙon Abbar su. Umaima ta ce, "Insha Allahu da ya dawo zan faɗa mishi." Abba ya karɓi wayar suka gaisa, ya kashe wayar suka ci gaba da tattauna matsala tsakaninsu. A ɓangaren Salma ko suna can suna hirarsu cikin annashuwa da farin ciki. Suna ta ɗokin zuwan bikin Yaya Auwal da Asma'u, suna ta kwatanta irin yadda za su caskale a bikin. Yau Juma'a tun safe su Hafsat suka tashi suna ta faman gyara gida. Daga nan suka faɗa kicin bayan sun ƙare haɗa karin safe suka ɗaura sanwar rana. Kasancewar duk ranar Juma'a tuwo suke yi tazarce har dare har zazzafan safe saboda Abba yana son zazzafe. Suna ta aikinsu har da Umma ba a barta a baya ba. Sun yi wa ƙannensu wanka aka yi musu shirin Juma'a. Abba ma ya dawo gida bayan ya shirya ya ɗauki su Usman da motar shi suka yi masallacin Juma'a. Bayan su Hafsat sun ƙare girkinsu da sauran aikace-aikacensu Suka je suka tsalo wanka kowaccensu suma masha Allah sun haɗe cikin kwalliyar juma'arsu. Umma ma ba a barta a baya ba. Salma ta kalli ɗaurin ɗankwalin Umma ta rufe baki tana dariya. Hafsa ta ce, "Umma, wagga ɗauri irin na Maryam Babangida fa." Ita ma ta ƙare maganar tana dariya. Umma ta ce, "Yau abin naku bisa kaina zai ƙare." Umma ta ƙare maganar tana murmushi ta ce, "Gobe ma ɗaurin Zahra Buhari zan yi, jibi zan yi ɗaurin ture ka ga tsiya." Su Hafsa me za su ce in banda dariya? Gaba ɗayansu suka kwashe da dariya, har da 'yar ƙaramar 'yar Umma sai da ta ɗara. Salma ta ce, "Cau cau, sai kin yi Umma, sarautar mata, sarautar gidan Abbanmu." Umma ta shige ɗaki tana dariya ta ce, "In kun ƙare shaƙiyancin naku sai in dawo." Hafsa ta ce, "Sorry Ummanmu, mun tuba." Ana cikin haka sai ga Abba da su Usman da Umar sun dawo. Su Salma suka yi wa Abba barka da Juma'a, suka ɗauki abincinsu suka shige ɗaki. Umar ya shiga ɗakin Abba ya ajiye ledar da ke hannun shi. Umma ta fito ta je ta kai wa Abba sannu da zuwa, ta zauna tana ƙoƙarin zuba mishi abinci ya ce, "Ɗan dakata, magana za mu yi." Umma ta gyara zama ta ce, "Ina jin ka Abban yara." Abba ya miƙo mata leda da Usman ya shigo da ita ya ce, "Ga magungunan Salma, na je na yi musu bayani suka ce mani za su bani magani a je a jarraba. In har akwai jinnu cikin insha Allahu za ta samu lafiya. In kuma ba a ga canji ba to gaskiya hali ne kawai, a bi ta da addu'a." Umma ta ce, "To Allah ya shige mana gaba." Abba ya ce, "Amin." Nan ya yi mata bayani kowanne daga ciki, akwai hayaƙi, akwai na sha da na shafa har da na wanka. To fa Salma, maza bisa kanki. Bayan Abba ya ƙara cin abinci hira ta ɓalle tsakaninsu a tare da Umma suna ta faman tattauna matsalar Salma. Sai ga Umar ya yi sallama, duk suka amsa lokaci guda. Abba ya bashi izinin ya shigo. Bayan ya shigo ya ɗan rusuna ya ce da Abba, "Ga Abban Khadija nan ya zo." Umma ta miƙe tsaf ta yi hanzarin shigewa ɗakinta da nufin ta je ta biɗo hijabinta kar suruki ya yi ganin ƙwam na ganin ɗaurin ɗankwalin da aka murza wa Abba na Maryam Babangida, in ji su Hafsat. Abba ya ce da Umar, "Ka ce mishi ya shigo." Umar ya fita da gudunsa, shi ma Abba ya dawo ya jawo hularsa shi ya saka. Mustapha ya shigo ɗakin shi bakin shi ɗauke da sallama, kasancewar ɗakin Abba shine farko kafin mutum ya je tsakar gida ya isa ɗakin su Umma sai da su Umma da Hafsat. Abba ya amsa masa sallamar ya bashi umarni ya shigo. Kai tsaye Mustapha ya cire takalmin shi ya ƙara yin wata sallamar kafin ya shiga. Ya samu gurin zama kan kafet ɗin da ke malale a cikin ɗakin Abba. Suka fara gaisawa a tsakaninsu a mutunce, gaisawa irin ta suruka da ganin girman juna. Abba ya ce, "Mustapha, ka ji saƙon kirana ko?" Mustapha ya ce, "Eh Abba." Yana ɗan sunkuyar da kai. Abba ya ce, "Dangane da abokinka ne da ya ce yana son Salma, akan haka ne na kira ka don in ji komi a bakinka." Nan Mustapha ya gyara zama ya zayyana wa Abba komi har da ƙarin matsin lamba da Dr. Sadiq ya mishi akan yana so a bashi dama ya zo gidansu. Abba ya ce, "Ya ga halayen shi?" Mustapha ya faɗi duk abin da ya sani dangane da halin Dokta na kirki. Abba ya ce, "To ka ce mishi na bashi umarni ya zo ya nemi so a wurin Salma. In har sun daidaita shi kenan, sai mu bi su da addu'a." Fuskar Mustapha ɗauke da tsananin farin ciki don dama ya san surukin nashi bai da matsala, babbar matsalar tana wurin ranki shi daɗe Salma. Kasancewar Abba ya gamsu da irin riƙon da Mustapha yake yi wa Umaima, shi yasa bai yi wani ƙoƙonto a cikin maganar ba, don ya san shi mutum ne mai gaskiya. Bayan sun ƙare ne Abba ya sallami Mustapha yana shirin fita, ya dunƙulo alkhairi da ya saba yi musu a duk lokacin da ya zo ya yi wa Abba. Ya fito ya shiga har ɗakin Umma ya gaida ta, ita ma ya mata alkhairin. Dama su Hafsat sun ji shigowar shi, su ma suka zo suka gaida shi, su ma bai bar su hakan ba.
A taƙaice dai kowa ya samu rabonsa, suna ta godiya da sa albarka. Sannan ya fita suna mishi Allah ya kiyaye hanya tare da saƙon gaisuwa gurin su Khadija. Bayan tafiyar shi ne Umma ta kira Hafsat da Salma ta zauna da su, ta ɗauko maganin da ke leda ta kwance ƙullin leda ta fiddo da magungunan ta ce da Hafsat ta karanta tambarin da ke jikin kwalbar maganin. Hafsat ta karanta ta ɗauko wanda ke cikin wata leda ta fara ƙulle biyu ta ce, "Wagga na wanka ne, wagga na turarawa jiki ne." Salma ta ce, "Maganin fa na wane?" Umma ta ɗaure fuska alamar ba wasa ta ce, "Na Salma ne." Hafsat da ta riga da ta gano inda aka dosa ta dafe bakinta tana so ta yi dariya. Salma cikin rashin fahimta ina Umma ta dosa ta yi hanzarin tambayar Umma da cewa, "Ni fa lafiya ta lau, maganin me za a bani kuma?" Umma ta ƙara haɗe fuska ta ce, "Ba ki da lafiya kam, in ke baki gano rashin lafiyar ki ba to mu mun gano." Hafsat ta yi hanzarin juyawa ta Salma ta yi hanzarin juyowa da kallonta ga Hafsat tana so ta yi kuka, kamar tana so ta yi kuka ta ce, "Hafsat, ki wa Umma bayani, ni fa lafiya ta ƙalau." Hafsat ta matse dariyarta ta ce, "Eh, na san lafiyar ki ƙalau, taimako ne aka baki saboda tsarin jiki." Salma ta yi mata wani irin kallon rainin wayo ta ce, "Kuma sai aka ce ni kaɗai nake buƙatar tsarin jiki, ke banda ke?" Hafsat ta ce, "Ai kin san ke ce anti, sai an fara da ke kafin a zo kaina." Umma ta kira Salma da kakkausar murya ta ce, "Ummu Salma, wagga magani da kika gani taimako ne muka nemo miki saboda aljanun da suka hana ki kula masu son ki, in sun zo kina musu wulaƙanci. Umarni ne na baki a matsayina na mahaifiyarki, dole ne ki yi amfani da su ko kina so ko ba kya so." Salma ta so ta yi dariya amma ta gimtse ta yi murmushi saboda ganin fuskar Umma ta ba wasa. Ta ce, "Umma, yanzu ke a ganin ki aljanu ne gare ni?" Umma ta yi murmushi ta ita ma da alama duk sun nuna hakan. Salma ta ce, "To yayi Umma, yanzu a fara bani maganin in sha, wataƙila kafin safe aljanun sun kama gabansu." Hafsat da Umma suka fashe da dariya. Umma ta buɗe maganin, Hafsat ta fita ta ɗauko ta fita da gudu sai ga ta ta dawo da spoon ta miƙa wa Salma ta ce, "Ga tawa gudumawa." Salma ta karɓi maganin hannun Umma ta zuba har ta kai bakinta. Hafsat ta riƙe cibin ta ce, "Bari in baki, kar ya zube miki ki jaza mana aiki." Umma ta ƙara miƙa wa Hafsat sauran kwalaben, ana bata har ta ƙare sha. Hafsat ta ce, "Yauwa Umma, saura na hayaƙi." Ta fita da sauri ta ɗauko kaskon turaren wutar Umma ta fita ta ɗebo garwashi ta ce, "To a fara gyara, zan fara turare." Ta ƙare maganar tana dariya. Umma ta miƙo wa Hafsat ƙaton zanin gado mai kama da bargo. Hafsat ta warware lulluɓin ta warware ta lulluɓa wa Salma, ta ɗauko ƙullin maganin ta zuba kan garwashin da ke cikin kaskon, ta ɗan ɗaga zanin gadon ta tura kaskon. Cikin minti 2 sai ga hayaƙi ya fara ɓullowa ta hanyar da zanin gadon bai rufu daidai ba. Ana cikin haka sai ga Salma ta fara atishawa. Hafsat ta yi saurin zuwa wurin da niyyar ta buɗe, Umma ta dakatar da ita. Hafsat ta yi wa Umma alama da ido akan a taimaka a buɗe ta haka nan Umma ta girgiza kai. Ana cikin haka sai suka ga Salma ta buɗe zanin da ƙarfi tare da murya kamar ta doki ta yi haniniya, idanunta sun yi jazur sun firfito waje, baki buɗe miyau suna ta zuba. Hafsat da Umma suka dafe ƙirji tare da zaro idanuwansu.